قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau na shekara 1442. Lissafin da zara ya fisha, yau muna 28 ga watan huɗu shekara ta 2021. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa domin a tallafa wa marayu. Ci gaba da taimaka wa marayu, Allah zai taimake ku. Ku tausaya wa marayu, Allah ya tausaya muku. Ku taimaka wa marayu, Allah ya yi mana musulmin da muke fama da su. Ku taimaka wa marayu, Allah ya riƙe ‘ya'yan ku lokacin da ‘ya'yan naku za su zama marayu kuma kuna cikin kaburbura. Ku taimaka wa marayu idan kuna son ku makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya sa mu dace. Akwai wanda suka kawo gudunmuwa a tebur. Alhaji Isiya Mutane ya kawo atamfa turmi 10 da yadi guda tara, ya ce a tallafa wa marayu. Allah ka masa tufafi da tufafin alhari da aljanna ranar tashin alkiyama. Wani bawan Allah ya kawo atamfa guda ɗaya, Allah ka saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya kawo ₦1,000, wani bawan Allah 500, wani Ibrahim Lawal 200, Sannan akwai Hajiya Gogo 500, akwai wani bawan Allah ₦500. Jumla ₦2,700. Sai waɗanda suka tura gudunmuwar su ta kawo na banki. Wata baiwar Allah ba san sunanta ba ta aiko wa marayu gudunmuwa na kuɗi ₦50,000. Akwai Yusuf Ibrahim, shi ma ya aiko wa marayu gudunmuwa ₦50,000. Akwai Kamil Jabir ya aiko wa marayu gudunmuwa ₦50,000. Maryam Rabi Okotola ta aiko wa marayu gudunmuwa ta ₦35,000. Fatima Abubakar ta aiko wa marayu gudunmuwa ₦24,000. Tijjani Bukar ya aiko wa marayu gudunmuwa ₦20,000. Abdullahi Kyau ne ABB ya aiko wa marayu gudunmuwa ₦20,000. Amina Abubakar ta aiko wa marayu gudunmuwa ₦20,000. Akwai Nasiru Zakari ya aiko wa marayu gudunmuwa ₦20,000. Ya Allah, duk waɗannan bayi naka da suka ba marayu gudunmuwa, Allah ka musu albarka, da wa dukiyarsu albarka, da wa zuriyarsu albarka. Idan suna da iyaye ka musu albarka, in sun riga mu ka rubuce su da wato rahama. Ya Allah, ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira. Da mu da su duka Allah ka azurta mu da aljanna ta firdausi ranar tashin kiyama. Akwai Sani Muhammad ya yi ko marayu ₦10,000. Akwai Madam AM Catering Global. Madam AM Catering Global ta yi ko marayu gudunmuwa ₦10,000. Safiya Musa ta yi ko marayu gudunmuwa ₦10,000. Gana Galadima Yusufari, wanda ga alama barbare ne. Gana Galadima Yusufari ya yi ko marayu gudunmuwa ₦10,000. Isa Muhammad ya yi ko marayu gudunmuwa ₦10,000. Baba Gana Bukar, wannan ma yana da ɗan wannan ne. Ana raba ya ce wajen jama'a su ne. Amma kuma wasu lokaci ko ya ga samu matsala. To Baba Gana Bukar ya yi ko marayu gudunmuwa ₦10,000. Fatima Umar Aminu ta yi ko marayu gudunmuwa ₦10,000. Asma'u Buhari ta yi ko marayu gudunmuwa ₦10,000. Ya Allah, wa'annan bayi naka Allah ka musu albarka. Ya Allah ka rubuce su albarka, ka kare su daga kowane irin sharri da cututtuka da za mu, ka kare zuri'arsu. Yadda suka tausaya wa marayu, ya Allah ka tausaya musu, duk abin da suka shiga Allah ka sa masa albarka. Akwai Binta Abdul ta yi ko marayu gudunmuwa ₦5,000. Akwai Zaharaddin Abubakar ya yi ko marayu gudunmuwa ₦5,000. Rabi'a Suleiman Bilbis ta yi ko marayu gudunmuwa ₦5,000. Sai Fanna Baba Gwani. Fanna Baba Gwani ta yi ko marayu gudunmuwa ₦5,000. Allah ya yi musu albarka, Allah ya yi su albarka, Allah ya yi musu albarka, Allah ya kare su daga kowane irin bala'i. Akwai Asiya Bello ta yi ko marayu 5,000. Akwai Aisha Bello ₦5,000, Aisha Siga ₦5,000, Aliyu Abdulhamid ₦5,000, Sani Yakubu ₦5,000, Maryam Abdulwahab ₦5,000, Hayatu Din ₦5,000, Aliyu Yakubu ₦5,000, Zainab Bukar ₦5,000, Aisha Abubakar ₦5,000, Fatima Suleiman naira dubu, Aisha Abubakar ₦3,000, Fatima Suleiman ₦3,000, Aliyu Dukkuwa ₦3,000, Asma'u Rufai ₦3,000, Salamatu Rufai ₦3,000, Halatu Ibrahim Dan Mamman ₦3,000. Daga nan sai Wasila Yawo Kanya ta yi ko marayu gudunmuwa ₦2,000, Muhammad Gambo Jambo ₦2,000, Hausa Harun ₦2,000, Tukur Bello ₦2,000, Nafisa Musa ₦2,000, Kabiru Muhammad Bashir ₦2,000, Maryam Yusuf ₦2,000, Shamsu Abdullahi Jibril ₦2,000, Amina Muhammad Aliyu ₦2,000, Zainab Bala Hashim ₦2,000, Ma'azu Shaibu ₦2,000, Kamaluddin Nasir ₦2,000, Abubakar Shaibu ₦2,000, Hamidu Zakariya ₦2,000, Hajiya Ismail ₦2,000, Binta Garba ₦2,000, Aliyu Sale ₦2,000, Mutare Ado ₦2,000, Aisha Isa ₦2,000, Hassan Umar Waziri ₦2,000, Aliyu Ahmad ₦2,000. Ga su nan, ga su nan, ga su nan da lokaci ba zai ba mu iya karanta su ba. Ya Allah, da wanda kuma kira sunan su, da wanda kuma kira sunan su, da Allah ka san su. Ya Allah, da mu da su duka kamar sa kai da aljanna da su ran tashin kiyama. Wayannan bayan Allah da suka taimaka wa marayu, Allah ka kare su daga zuri'a su. Ya Allah, ka kare su da mugun ji da mugun gani da bakar kaddara. Ya Allah, kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsu. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suka taimaka wa marayu da riƙe yayan su tare da yayan su za su zama marayu. Da mu da su duka Allah ka mana albarka.
Jimillar kuɗi da aka tara gaba ɗaya an samu kuɗi ₦536,250. Allah ya saka da alheri. Ko kuma ta ba jiya kashi muka barbar su ya yi wa marayu da gudunmuwar ₦5,000. Allah ka kara musu albarka. Account details na marayu shi ne account name Corpus Welfare Committee JIBWIS Kaduna State. Account number 0011608115. Bank shi ne Stanbic IBTC Bank. Allah mai da mu fara.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Yaushe za a gama da su? Allah. Jiya idan ba ku manta ba, mun ɗan yi ratsi zuwa suratul Hud, inda muke karanto yadda aka yi gwagwarmaya tsakanin Annabi Lut da mutanensa lokacin da ya baki. Wasu bakin samari suka kawo masa ziyara. Fasikan gari an zo an yi cincirin da. Annabi Lut ya yi dukkan jawabi da ya kamata ya bai da su cikin nutsuwa da hankali, sun yi. Har yake yana cewa babu shi ne ko a cikin Annabi Allah ya magana bai bar su. Ya ce ina ma yana da ƙarfi da zan iya murkushe, ko kuma in samu wata jama'a ko wata ƙungiya da za ta agaza mana haɗa kai da ita da yaƙi, da ba za ku tozarta baƙi na ba. To a wannan lokacin ne da baƙin suka ga yadda annabi hankalin zai tashi saboda su, sai suka yi introducing kansu. Kalu, sai suka ce ya Lutu, ya kai Lutu. Idan sunan Lutu suna ne mai kyau, suna ne wa na annabi Allah. Amma dai kuma wasu mutane ba su cika sanya Lutu ba. Ko ba kuma a tare da masu zuwa wanda yake da ɗan Lutu ba suna Lutu. Alhaji Sani ba kana da yaro da suna Lutu. Alhaji Sani ba da wani. Akwai wani babban malami namu a Kaduna, ana ce masa Bala Hassan mai girgami. Akwai da ba Kaduna ba, Sokoto. Mai irigami, babban malami da cikin malaman da kasa Sokoto yake. Ya ce to shi kuma ya haifar da namiji siyasa masa Lutu. Kuma abin da ya faru ke. Ya haifi yaro namiji kuma ya sa mata ɗansa a kai, ya sa masa Lutu. Don haka zaka ta ce Lutu, ya ce na'am. To suna da mai suna da Allah. Amma saboda alfashin da mutanen gari suke aikatawa, sai zo mutane suna ɗan takatsantsan haka. Mala'iku suka ce ya Lutu, ya ga annabi Lutu, kada ka tada hankali. Mu da kake ganin wannan ba mutane ba ne. Inna rusulu rabbika. Mu mala'iku ne yan aikan Ubangijinka. Yadda suke yi da ta isa haka Allah ya ce ta gaba. Abin da ya kawo wannan magana da waɗannan mala'iku ke gaya wa annabi Lut. Mutanen annabi Lut ba sa jin wannan magana. Ba sa ji? Ba sa ji. Suka ce ya Lut, inna rusulu rabbika, mu yan aikan Ubangijinka ne. Duk wannan ba su kada kaga sun cincirin to kar ka da lan yasilu ilai, ba su isa su ƙara su da mu ne da kake gani kowane ƙwara ɗaya kai kaɗai gayya ne. Kowane mala'ika guda ɗaya yana iya ba duk mutanen gari takardar salama. Lan yasilu ilai, ba su isa da kai.
Abin da za ka yi, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Ka yi tafiyar dare tare da iyalanka. Ita kanta kalmar fa asri tana nuna da dare ne za a yi tafiya. Bi qit'in min al-layl, da wani yanki na dare, kamar garin da kai da waɗanda suka imani da kai. To su wane ne ba suka imani da shi? Qur'ani cewa fa akhrajna man kana fiha.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Allah ya ce mun fitar daga wannan alƙarya duk wani mai imani da ke cikin garin. Halakar ba ta shafe shi ba. Sai dai Allah ya ce amma fa ma wajadna fiha. Da muka zo za mu tsallakar da masu imani, ba mu samu ba a cikin garin gaira baitin, banda gidan ƙwara ɗaya can da can min al-musulmi. Wani gida ne wanda malamai suka ce gidan annabi? Iya inda aka samu masu imani kenan a gari. Kai, Allah ka ƙara wa annabi. Ku ga yadda Allah ya bai wa annabi mabiya da yawa. Kuma kullum ƙaruwa su. Kullum ƙaruwa su. Je ka Amerika, ka ga yadda ake musulunta. Je Europe, ka ga yadda ake musulunta. Kai ba ma nan ba, je Niger Delta, ka ga yadda ake musulunta. Ina Niger Delta. Ban taɓa sanin mutane masu saurin karɓar musulunci ba mutanen Niger Delta. Wallahi, mutane ne masu karɓar musulunci. Da su ne wa zai kira su ba zai zo na karantar da su. Wajibi ne akan masu hali a cikinmu su rinka ba da gudunmawa na ɗaukar nauyin malamai da za a iya zaunar da su a wurin su ci gaba da yi musu wa'azi. Wani ɗan uwa teaching practice ya je, ba teaching practice ba, service NYSC. Aboki da wani matashi, shi ma ɗan NYSC ɗan uwansa, amma shi ɗan area ne, ɗan garin ne. Ran nan sai suka je gidan matashin, gidansu. Sai lokacin sallah yayi, sai ya ce abokin nasa ya kawo mai ruwa shi ya alwala, tunda shi musulmi ne. Abokin ya kawo mai ruwa. Ashe sanda yake alwala mahaifin abokin yana kallo. Ya ce wannan abokin da ka kawo me yake ya kira ta sallah to in za biya masa yawa kai mai ruwa ya wanka ba. Bai sa alwala ba. Ya ce a ba za ta ne masa yawa, shi musulmi ne alwala yake. Ne alwala? Ya ce su musulmai za su yi prayer. Da cikin ya san yi prayer. Sai su yi wannan alwala su kowane kamar su sannan za su yi sallah. Daga nan da su sai kara mai hankali. Yaron ya koma gefe da ya shimfiɗa ya yi sallah. Yana gama sallah sai ce a kira masa yaron. Ana kira wannan ɗan NYSC ɗin. Sai dattijo ya ce wannan addini na ka taɓa ganin addinin da na gamsu da Allah ba ne kamar naka. Ina so ka bani ka shigar da ni cikin wannan addini. Ya ake za a shiga? Ya ce ba abin da ake banda ke kalmar shahada. Nan take dattijo aka ba shi kalmar shahada ya karɓi addinin musulunci. Wannan zai gwada maka yadda suke son addini. Ku je ku ga yadda Islam yake yaɗuwa a duniya. Ga annabi Nuhu, Allah yana cewa fa ma wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Gida ɗaya kawai da musulmi muka samu. Shi ne a nan ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Sai ce me? Wala yaltafit minkum ahad. Yayin da kuka fara tafiya kuna tafiya za ku ga gari. Mu kuma za mu darka ta gari gaba ɗaya. Za ku rinka jin ƙara da kwaramniya da wani rugugu da ba ku taɓa jin irin shi ba. Kar wani cikin ku ya dai waiwaya, ba waiwaye.
Kuna jin ƙara da kuna ƙara nausawa ku ba juyowa ba waiwaiwa. Shine wala yaltafit minkum ahadun. Sai ce illa mar'atak, sai dai matakan nan mai taurin kan tsiya ita za ta waiwaya. Innahu musibuha ma asabahu. Allah ya ce ba ta yi imani da kai ba, saboda haka duk bala'in da ya samu kafiran Makka, kafiran garin kan nan, kafiran Sazu, ya kai Annabi Ludu, to ita ma matarka sai ya same ta. Annabi Ludu ba ta matarsa yake ba, murna yake Allah zai tsallakar da shi da masu imani, za a halakar da kafirai. Sai tambayi mala'iku nan, wai yaushe ne za a halakar da kafiran garin nan? Sai mala'iku suka ce inna mau'idahum as-subh. Deadline da Allah ya sanya musu na halakar da su shine da asuba. Da asuba za a halakar da su. Yanzu ana magana da daddare ko da maraice dab da magariba, sai ake cewa za a halakar da su da yaushe? Da asuba. Su kuma su yi hijira da yaushe? Cikin dare. Annabi Lutu ya kalli mala'iku ya ce da asuba, suka ce kai, yanzu haka za a ba su su ta kafirci har zuwa asuba? Kaji annabi Allah ya manta shekara nawa yana ta fama da su. Ba za a nike su yanzu yanzu nan ba, za a jira musu har asuba? Sai mala'iku suka ce alaysa subhu bi qarib, ashe asubar ba kusa take ba in an kwatanta da shekarun da kai kana gwagwarmaya da su. To yanzu me ya faru a larama? Asuba ta zo.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce falamma jaa amruna, lokacin da lamarinmu na halakar da wayannan kafirai yayi zo, kafiran Annabi Lut, abubuwa biyu Allah ya musu. Ja'alna aliyaha safilaha, sai muka maida saman garin ya koma shine ƙasa. Mala'iku aka sa, mala'ikun nan da suka zo suka cicciɓo garin min juzuriha, sai da suka nitse can ƙarƙashin ƙasa, suka cicciɓo garin daga ƙasa, aka ɗaga su aka yi sama. Wasu malamai suka ce hatta ra'aul aflaka, sai da ya zama sun yi sama sun kai matsayin suna ganin falaki falaki na sararin samaniya. Kai wasu malamai suka ce wa sami'u tasbihal mala'ika, an yi sama da su sai da suka fara jin tasbihin mala'ikun da ke sama. Thumma qallabaha bihim, sannan Allah ya ce a yi musu upside down. Kun sai yadda ƙwararriyar mai waina take juya waina? Ba 'yar koyo ba, professional mai toya waina. Akwai ɗan wani ƙarfe mai faɗi ana ce masa salme. Idan ta zuba wainar akan tanda ta jira ƙasan ya gasu, yanzu ana so a juya saman shi ma ya koma ƙasa don yayi mai, za ta sa wannan salme ta cicciɓo wannan wainar. Idan ƙwararriya ce har da ma wani ɗan nishaɗi nishaɗi take, sai ta ɗan jefa abun sama ta ɗan sake cafkewa ta ɗan ko ba haka take ba? Sannan sai ta turn ɗin wainar down, sai ta kifa ta. Haka aka cicciɓe su aka yi sama da su, sannan aka juya da su, aka dawo cikin wannan ramin aka kifa su. Kai, wannan mutuwa da bala'i take. Wai makaho ya faɗo daga sama ya kuma wuce rijiya. To kusa abin da zai baku mamaki, wannan bai isa ba.
Allah ya ce kuma wa amdarna alaiha hijaratan min sijil, min sijilin mandud. Allah ya ce muka sake yi wa garin ruwan duwatsu. Wasu duwatsu ne da aka mulmula wani yumɓu a wutar jahannama, aka gasa shi da wutar jahannama, ya dunkule ya tauri ya koma kamar dutse, yana kunshe da zafin bala'i. To waɗannan kuma duwatsun da su aka yi masu mai, aka sake musu bita da ƙullu, tadba'u har radifa, radifa ta biyo baya, aka sake musu ruwan waɗannan duwatsu. Allah ya ce waɗannan duwatsu musawwamatan inda rabbika, kowane dutse an masa wata alama daga wajen Ubangijinka. Menene alamar? Qur'ani bai faɗa ba. Wasu malamai suka ce alama ce da kaga dutsen ka san ba dutse ne na duniya ba, ka san dutsen wutar jahannama ne na bala'i. Wasu malamai suka ce alamar kowane dutse an rubuta sunan wanda ake so dutsen ya sauka kan shi, shine alamar da aka saka. Duk dutsen da aka sa da sunan wannan kafirin, to kan wannan kafirin dutsen zai dirka. An kife su a cikin ƙasa, amma da dutsen ya faɗo zai ɓula ƙasar saboda bala'in zafin shi, ya isa inda kafirin yake ya kuma ƙara babbaka shi. Sai Allah ya ce wa ma hiya minaz zalimin bi ba'id. Kar ku ga an yi wa mutanen Annabi Lutu wannan azaba ku ɗauka kuma yanzu za ku ci gaba da yin luwaɗi, ku ci gaba da ta'addanci, ku ɗauka za ku tsira. Allah ya ce irin wannan azaba ba nesa take ba da azzalumai, inji Allah madaukin sarki. Ba nesa take da kafirai ba, ba nesa take da mushrikai ba, inji Allah madaukin sarki. Allah ka tsare mu. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ba da fatawa suka ce an kama dan luwaɗi, to a dubi gini ko karfen da yafi komai tsawo a garin. Kamar Kaduna nan sai a samu karfen da yafi kowane tsawo, irin antena na MTN ko Glo ko waye waye ɗin nan. Ko a dubi ginin da yafi kowanne tsawo, sai a je a hau da shi saman ginin. Kamin an sa wata a kori kura ta kawo trip ɗaya na dutse kan kura ta juye a bakin ginin, sai a tunkuɗo shi daga saman ginin. Idan ya faɗo, yara sai su rinka masa rajamu da wayannan duwatsu, kaman ya samu wata ƴar ƙwarya ƙwaryar azaba mai kama da wacce aka yi mutanen Annabi Lut. Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulu al'ala wal asfal. A wani wurin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Duk wanda aka samu yana yin wannan aiki da na mutanen Annabi Lutu, to kill the one on top and the one below. Da mai yin da wanda ake yi da shi duk ku kashe su. Duk ayi me? A kashe su. A wani wurin ku kashe da fa'ilin da maf'ulun bihi din. Waye fa'ilin? Mai yin luwaɗi, mai yin alfashar. Waye maf'ulun bihi din? Wanda ake yi da shi. Duk ku halakar da su. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Musifa ta kai musifa. Mun yi wa'azi a Mani, garin Mani a jihar Katsina. Muna filin wa'azi sai ga rahoto ya zo, an kama wani yana luwaɗi da sabon musulunta a cikin masallaci. Ku ji wani ta'addanci. Luwaɗi da sabon musulunta a cikin masallaci ɗakin Allah. Da Allah wannan wace azaba ce Allah zai masa bai cancance ta ba. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'ar mu. To wannan shine yadda Allah ya tsallakar da Annabi Lutu da mutanensa. Allah rama sai mu koma suratul Araf.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce wa amtarna alaihim matara, muka yi musu ruwa ruwa inji Allah madaukakin sarki. Shine ruwan duwatsu da aka yi musu daga sararin samaniya. Allah ya ce fasa'a madarul munziri, Irin ruwan bala'i da Allah yake yi wa waɗanda aka musu wa'azi suka ƙi yin aiki da shi ya munana, inji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. To daga nan sai Allah ya ce me?
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Yayi.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Yanzu Alkur'ani mai girma ya sake buɗe mana wani sabon shafi na tarihi. Shine kisar Annabi Shu'aibu alaihi salam. Wane ne Annabi Shu'aibu alaihi salam? Shine annabin nan da malamai ke masa kirari da Khadibul Anbiya. Khadibul Anbiya shine speaker na annabawan Allah. Duk annabawan da Allah ya ba da labarin su a Qur'ani, babu wanda ya iya jawabi kamar Annabi Shu'aibu. Shi yasa ake ce masa Khadibul Anbiya. Duk maganar da arna suka faɗa, ya san yadda zai ba su ansa ta ilimi, ta hikima da zai durƙusar da su ƙasa. Allah ka ƙara wa Annabi Shu'aibu daraja. Sai Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Kuma zuwa ga kabilar Madyana mun tura musu su ma dan uwansa Shu'aibu. Da Annabi Shu'aibu ya je, faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abun bauta koma bayan Allah. Da mai Annabi Shu'aibu ya fara? Ya fara da tauhidi, ya fara da aqida. Kowane annabi ya zo da tauhidi yake farawa. Kowane annabi ya zo da aqida yake farawa. Shi yasa mu ma Izala muka fara da me? Da tauhidi da aqida. Shi yasa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi duk rigimar da kuka ji an yi da shi saboda tauhidi da aqida ne. Sai yana ta kafirta mutane, yana kafirta mutane. Da Allah muke kafirta mutane ko Allah ne yake kafirta su? To Allah ya ce ma kafiri, sai na ce ma musulmi. Faɗa ma musulmi da ne yana da amfani? Bai da amfani. Abin da ya kamata in gwada maka abin da kake kafirci ne ka gyara, ka zama musulmi na ƙwarai, ni da kai mu tsira gaban Allah ranar tashin alkiyama. Idan ba wannan ne ba, ba taimakon ka ne ba. Kar a ce masu da'awa za ku yi rufa-rufa. Masu da'awa, idan kuka yi rufa-rufa a nan duniya kan tauhidi, kuka yi wa aƙida rufa-rufa, kuka yi wa tauhidi rufa-rufa, to wallahi za ku yi buɗa-buɗa da Allah ranar tashin alkiyama. A kiyama za a yi buɗa-buɗa. Abinda aka rufe bai rufu ba. Duk annabin da ya zo kan tauhidi yake magana, kan aƙida yake magana. Saboda in ta samu matsala komi ya lalace ya tambale. Bayan ya faɗa musu wannan magana, ya ce qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa hujjoji, mu'ujizozi bayyanannu sun zo muku daga wajen Ubangijinku. Da wannan ne malamai suka ce shi ma Annabi Shu'aibu Allah ya bashi mu'ujizozi da ya zo da su ya nuna mutanensa, sai dai Alƙur'ani mai girma bai faɗi wace irin mu'ujiza ba ce. Daga Bakara har Nasi ba inda aka ambaci mu'ujizar da aka ba Annabi Shu'aibu, kamar yadda Annabi Salih aka bashi taguwa, kamar yadda Annabi Musa aka bashi ayoyi guda 9, kamar yadda Annabi Isa aka bashi raye da matattu da sauran, da warkar da kurame da makafi da guragu da kutare. Shi ma Annabi Shu'aibu an bashi nasa ayoyin, amma Qur'ani mai girma bai faɗi menene ba. Tunda Qur'ani bai faɗa ba, sai dai mu yadda Allah ya bashi, amma ba za mu ce kaza ba ne. Da annabi ya gaya mana menene, to da an samu sauƙi sai mu ce kaza ne. Amma malamai suka ce wannan qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Bayyina a nan hujjar da za ta nuna da gaske shi annabin Allah ne, ita ce aya, ita ce mu'jiza. Sai ce fa'uful kaila wal mizan.
Ku ji tsoron Allah. Idan za ku auna wa mutane da mudu a kasuwa, layin 'yan hatsi, za ku auna masara ko shinkafa ko alkama ko gero ko acca ko dawa ko ibiru, to fa auful kaila, ku tabbatar da kun cika mudu. Mudun nan a tabbatar da an cika shi. Wal mizan, idan da sikeli za ku auna, nan ma ku tabbatar da kun cika sikeli kamar yadda kuka yi mutane alƙawari. Wala tabkasun nasa ashiya'ahum, kar ku kuskura ku tauye wa mutane haƙoƙinsu. Kenan mutanen Annabi Shu'aibu 'yan kasuwa ne, suna sai da abubuwan da ake aunawa da mudu, kuma suna sai da wanda ake aunawa da sikeli. Amma sai suka zama 'yan kasuwan zamani, macutan 'yan kasuwa. In sun zo aunawa, in su za su saya su cika, in su za su sayar fa sai su tauye mudu, su tauye sikeli. A sanadiyar wannan Allah ya turo musu annabi. Dan Allah, a Najeriya ana tauye mudu ko ba tauyewa? A Najeriya je layin 'yan au, wai akwai wanda shi ya kware ma, shi mai awo ne na musamman. Sai 'yan ƙauye sun kawo shinkafa ko dawa za su sayar, in za a auna sai a ce a kira shi, saboda shi ya fi kowa iya wahura idan aka zo wajen awo. Sai ka ji ana cewa dubo ɗan Asabe. Idan ya auna mudu uku, in za a auna Allah da annabi mudu huɗu za a samu. Wai kuma ana ganin duk za a je lahira an ci banza. Bala'i ya ka ci ba banza aka ci ba. Buhu an rubuta 15 kilo, 20 kg, 30 kg, 50 kg, gashi a rubuce a jikin buhun, amma idan ka je ka kwance shi, ka zazzage ka auna, zai kai? Ba zai kai ba. Wannan ɗan kasuwa da ya ɗura wannan buhu ya ci bala'i, ya ci haramun. Kuma wallahi da sallarsa da azuminsa da zakarsa za a biya talakawan da ya cuta. Wai yanzu buhun nan haddafawa ake, fatar buhu a dafa, wai hadda wani sinadari ake haɗawa. Wani zai gaya mana, ce kar ka gaya mu, ya ce me yasa? Nace dan kada na riƙe in je in ba da labari wani mugun ya ji ni na faɗa da niyyar wa'azi, shi kuma ya samu hanyar sata ya je ya fara ɗabbakawa. Idan aka cire buhun nan aka shanya suka bushe, idan buhun zai ɗauki mudu 50, to da ƙyar zai ɗauki 42. Za ka gan shi a cike kamar zai tsage, amma cuta aka yi. Ina za a je da wannan bala'i ranar tashin alkiyama? Masu auna yadi, ka gani an ba cikakken awo, eh, mita 48, ka gani ko? Eh. To daga nan sai rinka wani haɗawa, ana wani fafafat fafat fafafat fafat. Duk sanda ya haka nan ya rage mita 2, in ya koma ya dawo ya rage mita 1, in ya koma kan ya gama auna maka mita 37 bakwai aka auna maka, sai ka je ku ta rigima da tela. Yana ganin ba matsala, ya ci banza. Ku je gidan mai za ku sha mai, an zuba wa ɗan acaba na naira 1,500, kai kuma ka zo da motarka. Alhaji, na nawa za a saka maka? Sai zuba mana naira 10,000. To ba zai juya ba, ba za a juya litar ba. Dama kana zuwa zai ɗauke maka hankali. Akwai injector cleaner, sai ɗauko ta, Alhaji, wannan injector cleaner original ne, ko za a saka maka? Kana bana da buƙata. Ai ko da ka sani ya ɗauke hankalinka, baka san da ya matsa ya fara zubawa ba. Lissafin daga naira 1,500 lissafin ya fara aka yi sama. Ka biya 10,000, an baka man naira 8,500, shi kuma ya kwashe sauran kuɗin ya sa aljihu. Wai da wannan zai biya sadakin matar shi, da wannan zai hada kayan aure, da wannan zai ciyar da ita, da wannan zai kawo abin buɗe baki, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan. Kai, an ci bala'i. Kuma ce ana so a haifi 'ya'ya masu albarka.
Ana so rayuwa ta yi albarka. Wa ya gaya maka ana arziki da cuta? Ai garin banza kullum a farau-farau ɗin banza yake tafiya. Shi yasa haka za a yi ta yi. Sai an kukula an tara, sai Allah ya haɗa su da asara. An gule koma gidansa na tsamiya, a sake lissafi, hisabi kuma yana nan yana jira ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Ga annabin Allah yana faɗa wa mutanensa, ‘yan kasuwa su ji tsoron Allah. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito zai je masallaci, sai ga ‘yan kasuwa ana ta hada hadar kasuwanci. Annabi sai ya kalle sai ya ce, istajibu li rasulillahi ya ma'asharat tujjar. Ya ku taron ‘yan kasuwa, ku ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farafa'u anaqahum ilaihi. Duk sai suka daga wuyansu suna kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya wata magana mai ban tsoro, ku saurara ku ji ya ku ‘yan kasuwa. Sai manzon Allah ya ce, inna tujjara yuhsharuna yawmal qiyamati fi zumaril fujjar illa man ittaqallaha ta'ala wa aslaha. Annabi ya ce duk ɗan kasuwa ranar tashin alkiyama akwai wata ƙungiyar fajirai masu tafiya wutar jahannama tun da wuri-wuri. Duk wani ɗan kasuwa a wannan ƙungiya ta fajirai za a tada shi a ranar tashin alkiyama. Ba a haɗuwa gaba ɗaya a lalace. Sai annabi ya ce sai dai wanda ya ji tsoron Allah ya kyautata kasuwancinsa. Allah ka ba mu ikon jin tsoronka. Allah ka ba mu ikon kyautata kasuwanci. Ya ku bayin Allah, a cikin watan Ramadan mutum zai zo sayan nama kilo a cuce shi. A watan Ramadan ya zo sayan shinkafa a cuce shi. A watan Ramadan ya zo siya wa 'ya'yansa kayan sallah a cuce shi. A watan Ramadan ya zo sayan man gyaɗa a masa algus. A watan Ramadan ya zo sayan kwai a cuce shi. A watan Ramadan a cuce shi, a cuce shi, a cuce shi, a ce ana son aljanna ran tashin alkiyama. Ya za a samu aljanna ran tashin alkiyama? Ya za a yi dukiya ta yi albarka? Ya za a yi rayuwa ta yi albarka? Duk duniya idan Ramadan ya zo, alheri ake yaɗawa, taimako ake, jin kai ake, taimakon bayin Allah. Ku kuma 'yan kasuwa a Ramadan, ku ce za ku cuci bayin Allah, ku cuci talakawa, ku cuci masu azumi, ku ƙara musu farashin nama, a ƙara farashin kwai, a ƙara farashin siga, a ƙara farashin madara, ɗan tattasai, ɗan tumatir, ɗan albasa, ɗan lemo, ɗan ayaba, ɗan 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 ko. Kowa ya buɗe haƙoransa sai ya ciji mai azumi. Kowa ya buɗe haƙora. Wa zai ciza? Mai azumi, bawan Allah. Kuma ku ce kar Allah ya tura muku musiba. Ku ce kar Allah ya haɗa ku da abin da ya fi ƙarfinku. Ku ce kar Allah ya turo kidnappers. Ku ce kada Allah ya turo Boko Haram. Ku ce kada Allah ya turo corona. Ai ba corona ba, har kwalara sai ta faɗo wata rai idan ba tuba ko ba zuwa ga Allah ba. Duk inda ka je duniya in Ramadan ya zo, sauƙaƙa kayan farashi ake. Najeriya fa, ku faɗa mun abin da bai tashi ba cikin Ramadan ɗin nan. Ɓoyewa ma ake wai in Ramadan ta kuzo. Je ka ce kana son kwandon dankali. Ɗan dankali yana nan shi ma ya ɗana tarko, ya buɗe haƙora, wa zai ci za mai azumi? Wuce layin ‘yan doya, ɗan doya shi ma yana nan. Ɗan kankana, ɗan kankana, ka yi magana mai ƙarfi, ɗan kankana. Su lemo, su ayaba. Bayin Allah suna so su samu sauƙi. Kai ku zagaya ku ga duniya cikin watan Ramadan yadda ake yada mata alkhairi. Wallahi kayayyaki discount ake bayarwa. Ya ku masu arzikin Najeriya, bayin Allah talakawa na cikin wahala. Ku cire dukiyar nan ku sai kayan abinci ku raba musu fi sabilillah.
Allah zai tsare ku ya dukiyar ku albarka. Ya ku masu halin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya, a buɗe baitul mali, a ɗebo kuɗin gwamnati a saya wa talakawa abinci, tirela tirela ta shinkafa ta riƙa yawo a Najeriya ana raba wa talakawa. Ya ku gwamnonin Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku buɗe baitul malin gwamnati a cikin Ramadan, a fidda dukiyar talakawa a sai abinci a raba wa talakawa fi sabilillah. Ya ku gwamnonin Najeriya, kidnappers sun dame ku, ku rasa yadda za ku yi da su. Ku tare nan su auka can, ku tare can su auka nan. Kuna ta kashe miliyoyi akan tsaro don ku tsare al'umma. Kuna ta kashe biliyoyi akan tsaro domin ku tsare rayuwar al'ummarku. Amma har yau abin ya gagara. Ku tuno wannan ku yi, ba a yi nasara ba. Ku jaraba wannan, ba a yi nasara ba. Ga hanya mai sauƙi, ku jaraba za ku yi nasara. Wace ce hanya mai sauƙi? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allah da kansa ya ce ku ji tausayin na ƙasa. Idan kuka ji tausayin na ƙasa, man fis sama'i zai ji tausayin ku. Wane ne man fis sama? Allah zai ji tausayin ku. In kuna so Allah ya raba mu da bala'in wayannan kidnappers ɗin, ku nuna wa Allah tausayin talakawa, ku gwada wa Allah aiki na jin ƙai, a cire dukiya, a sai abinci, a sai shinkafa, a sai masara, a sai gero, a sai wake, a sai man gyaɗa, a sai magi, tattasai. Ai ta raba wa talakawa. Ai ta raba wa talakawa. Ba da daɗewa ba wani bawan Allah cikin naɗe-naɗe da gwamnatin tarayya take yi, Allah ya bashi wani matsayi, wani matsayi babba. Ya shigo Kaduna sai suka haɗu da Malam Ibrahim kasuwar bacci. Ya ce wa kasuwar bacci, me ya kamata na yi? Allah ya tsare ni, ya tsare kujerar da ya ban, kuma ya ba ni daman hidimta ta ta amfani al'umma, burina ya cika. Kasuwar bacci ya ce je ka sai abinci ka raba mutane, kwashi shinkafa kai ta rabawa. Kaga Allah zai taimake ka ko ba zai taimake ka ba. Ibrahim kasuwar bacci ba Allah nan tirela nawa ya saya? Nan take sai tirela shinkafa huɗu, kowace na ɗauke da buhu 600. Ya ce a je a raba wa talakawa fi sabilillah. Kuna ga wannan Allah zai bari ya fada musiba? Talaka rabon da ya ga shinkafa ya manta. Ga shinkafa available, yana damƙa yana cika baki, ya mata mis da wake, ya barbaɗa yaji, ya barbaɗa man gyaɗa, ya barbaɗa dunkulan, yana damƙa yana Allah ya saka da alheri. Allah ya bari ya shiga musifa. Ga chance mu nuna jinƙai cikin wannan wata mai albarka. Kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa. Duk abin da za ka iya taimakawa, akwai wanda ka fi ƙarfi, taimaka mashi. Ka jira kai kuma ga taimakon Allah. Ba a amfani da damar a cutar da al'umma ba. Annabi Shu'aibu ya ce wala tabkasun nasu ashiya'ahu. Kada ku yadda ku tauye mutane haƙƙinsu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku yi ɓanna a cikin ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Sai ya ce zalikum khairul lakum. Wannan shine yafi zama alkhairi a gare ku in kuntum mu'minina, in dai ku masu imani ne. Me ya ƙara faɗa musu Annabi Shu'aibu?
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتصدون عن سبيل الله من آمن وتبغونها به عوجا.
Man amana bihi wa tabghunaha iwaja.
وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم.
Allah sarki.
وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Kai, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ahlus sunna, ku ce alhamdulillah. Sai Allah ya kai mu gobe za mu fassara wannan ayar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.